الرحيم. الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور ثم الذين كفروا بربهم يعدلون. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله بتبليغ الرسالات، أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mun gode wa Allah Maɗaukaki Sarki da wannan yammaci ta Laraba da za mu ci gaba da karatu mu inda muka tsaya. Satin da ya gabata mun tsaya inda ya ce wa yajibu alal mukallafi hifzu lisani. Yace ya wajaba akan shi baligi ya kiyaye halcinsa min alfasha, daga magana ta alfasha, wal munkari, da abun ƙi. Mana duk abun da ba a buƙata, to inda mutum ya balaga an ɗaura masa shari'a ya bar wannan. Sannan ce wal kalamul qabihi, da miyagun maganganu, munanan maganganu. Kada mutum ya zamanto a bakinsa kullum ba a yi ta yi magana da shi ba. Wannan ba ɗabi'ar musulmin ƙwarai ba ne. Sannan wa aimani talaqi, da yawan rantsuwa ta shika tsakaninsa da iyalinsa. Abu kaɗan, ke yi kaza na sake ki. Sannan wantiharin musulmi, sannan da tsawata wa musulmi. Idan kuna magana, shi bai magana a hankali, komai da tsawa yake yi. Sannan wa ihanatihi, da wulakantar da shi da raina shi. Dama ihana rainawa ta wulakantarwa ne ake nufi da ihana. Salaka ce bi hasbi imri'in min ash-sharri an yahqira akhahu muslim, ya ce ya ishi mutum sharri ya raina ko ya wulaƙanta dan uwansa mutum musulmi. Sannan wa sabbihi, da zaginsa, abu kaɗan zagi, mutum ya kiyaye wannan. Sannan wa takhwifihi, da bashi tsoro fi gairi shari'a, ba tare da haƙƙin shari'a ba, ko ka laɓe ka tsoratar da shi, ko kuma ka yanko magana ta ƙarya kana razana shi. To duk irin wa'annan haramun ne. Wa yajibu alaihi, ya ce ya wajaba a gare shi, wato hifzu basari, ya kiyaye ganinsa, minan nazari, daga kallo, ilal harami, duk abun da ya zama to haram. Ke kiyaye wannan, a waya ne, a bayyane ne. Haka in a waya kan kana ɓoye ba za ka iya kallon duk abun da kake buƙata. Don wannan jarrabawa ne, ka kiyaye idonka. Sai ce wala yahillu lahu, bai halatta a gare shi ba, an yanzura ila muslimin, ya zura musulmi kallo. Ka zura musulmi kallo, kana kallonsa har ya gane wannan kallon yana cutar da shi. A ce bi nazaratin, da irin kallo, tuzihi, mai cutar da shi. Illa an yakuna, sai da idan ya kasance fajiran, mutumin banza ne, ko fasikan, ko fasiki. Da fasiki da fajiri duk abu ɗaya ne, mutumin banza ne wanda baya bin haƙƙin shari'a. To idan shi ne za ka iya kamai wannan, ya tambaye ka, ka ce to ɗabi'un kan nan ne ban gamsu da su ba. To haka ake buƙata idan musulmi ƙwarai ba a mai wannan kallo. Ya ce fa yajibu, ya wajaba a wannan lokacin, hijranu, a ƙaurace masa. Kaga hijranu, a ƙauracewa wanda yake sabo, shine hijira ta bilhaƙi da gaskiya. Ka ƙauracewa sabo, ka ƙauracewa mai sabo, wanda yake sabo. To a nan ne muka tsaya satin da ya gabata. Mun da ce na maimaita shi saboda bayanai da suke gaba suna alaƙa da shi ne. Sai ce albayan, zai ƙara bayyana mana wa'annan ma'anonin harfofin da muka karanta nan. Ya ce yani annahu, cewa al'amari, yajibu alal mukallafi, ya wajaba akan baligi, an yadumma lisanahu, ya saka wa halcinsa linzami da kwado. Kar ko mutum ya je ya sayi kwado da linzaminsa, ba haka ake nufi ba. Ma'ana duk maganar da zai fita a bakinka ka tauna shi. Wa yahfazahu, sannan ya kare shi wannan harshen nasa, anit takallumi, game da yin maganganu ko furtawa, Bima la yahillu lahu nutqu bihi shar'a, da abun da shari'a bai daka yayi magana da shi ba. Don ka gane duk abun da kake magana a kansa za a tambaye ka. Don haka ya kamata mutum za ka yi magana ka san abun da kake furtawa. Duk abun da kake furtawa a rubuce yake. Ta ce mithlul kadhibi, ce misali kaman ƙarya. Kaman ƙarya, mutum ya kiyaye kansa da yawan girgiran ƙarya. Sallama yake cewa iyyakum wal kadhiba, na hane ku ƙarya. Fa innar rajula, lalle mutum ba zai guce ba, ya taharral kaziba, yana kirdadon ƙarya har a rubuta shi kazzaban, maƙaryaci ne. Idan kaga mutane suka gane mutum maƙaryaci ne a nan duniya, aka gane shi maƙaryaci ne, to mala'iku ne suka rubuta ba, sai suka sauka da wannan a duniya a gane mutum maƙaryaci ne. Idan mutumin kirki ne, mai amana ne, kowa yadda shi mai amana ne, to amanansa yasa aka rubuta a sama aka sako shi a nan. Sannan wasibab ko wasabab, ma'ana da zagi. Duk zagi ba ɗabi'ar musulmin ƙwarai ba ne. Abu kaɗan mutum zai zagi, abu kaɗan mutum zai zagi, to wannan ba ɗabi'ar musulmin ƙwarai ba ne. Sannan walfushi, da maganganun banza, shine alfush. Duk magana da take da muni haka ake kiranta. Wal munkar min alqawli, da maganganun munana wanda aka iya fita, shine munkar nan, maganan da ba a so ka fitar, ka fitar da shi. Duk mutum ya kiyaye. Wa qabihi, da munanan su ko miyagun su. Duk maganan banza ita mutum kirki ne ba a so ya bakin sa. Zagi, ashar, ɗan kaza, ɗan kaza, to duk irin wannan duk mutumin kirki ba buƙata a ji wannan magana a bakinsa. Sannan wa aimani talaqi, da rantsuwan shika, yadda muka yi bayani satin da ya gabata. Sannan wanti hari akhihi muslim, da tsawata wa ɗan uwansa musulmi. Kamar da na gaya mana ba, kowane magana ba zai shi a hankali ba. Wa takhwifihi, da bashi tsoro, tsoratar da shi, shi din haramun. Sannan wa ihanatihi, da wulakantar da shi ko kuma raina shi. Asalin ihana wulakantarwa ne. Sannan kuma duk wanda yake wulaƙanta mutum, raina mutum, yake sa ake wannan abu. Biduni mujibi shar'i, ba tare da abun da shari'a ta wajabtar a kansa ba. Shari'a ne ta hana wannan abun, kare yana yi. To wannan duk abun da ka mai, to shi ya nema, saboda ya taka haƙin shari'a. Haka wannan shi ke nuna mana musulunci ya ba wa kowane gaba haƙinsa. Qala Allah ta'ala, Allah madaukake yake cewa inna Allah ya'muru bil adli wal ihsan. Shi Allah madaukake yana umurtar mutane bil adli, da daidaitawa, adalci, sannan da kyautatawa. A ɗabi'ar mutum musulmi, ana buƙatar musulmin kirki ya zamanto adili mai kyautatawa. Kar ka zamanto kai kan kyautatawa sai kanka kawai ka sani. Akwai wani mutum ko wasu, ko maza ko mata, wani idan ba kansa ba kowa ya mutu kawai. Shi adalcinsa a kansa kawai ya ƙare, sannan kyautatawansa a kansa kawai ya ƙare. To ba buƙatar wannan. Sannan idan kuka duba mukaddima na Sahihu Muslim, akwai abun da Nana Aisha ta yi game da adalci. Masu bara ne suka zo, da masu bara suka zo, wannan ya zo ya mata bara, ya tambaye ta, ta ɗauki abu ta bata ya tafi, ta ba shi ya tafi. Wani kuma da ya zo da gare a nitse yake, wasu ka ce da abaya ya zo, shi muka fasara shi da gare. Shi kenan sai ya zauna. Aisha ta zaunar da wannan mutumin, ta ba shi abinci, sannan hadda wani abu guzuri ya ba wannan ya tafi. Matan da suka yi gudu suka ce, ya Aisha, baki adalci ba. Ta ce, a na yi adalci. Man sala nake cewa inzilun nasa manazilahu, ku saukar da mutane a matsayinsu. Wannan ya zo yana gaggawa, yana sauri, na bashi, to shine wannan kuma ya zo da mutunci, to sai na zaunar da shi. Kaga yadda adalci kenan. Kaga wannan ya zo yana sauri, tayu idan ta ce mai ya zauna an bata mai lokaci ne, to ya tafi. Ina ba na fahimta. To wannan ba wai yana nuna maka ba ka dinka gare ka je maula ba. Kar ku je tun da Aisha ya zaunar da mutum ka ce yauwa an samu hujja, A sai a iya nika gari a je maula ba ce ba. Ina fata ana fahimta. Wannan misali ne aka kawo. To shine ce inna Allah ya'muru bil adli wal ihsan kenan. Allah na umurtan ku wato bil adli wal ihsan, yin adalci, sannan kuma da dinga yana a dinga ana kyautata wa juna. Sannan ya ce wa ita'i dhil qurba, da bawa dangi makusanta haƙƙi, abinda muka rasa shi a yanzu. Wanda kaga yanzu wani zai fifita abokinsa akan yayansa, wani zai fifita abokinsa akan babansa, a kai ba a magana ba. Wannan abu a musulunci gaskiya haramun ne. Ku duba Abu Talha, Allah ya kara masa yadda. Da aka saukar da aya lan tanalu birra hatta tunfiqu mimma tuhibbuna, aka saukar da wannan ayan, yana da gonan dibino, wannan gonan dibino yana ƙofar masallaci Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yace ya Rasulullah, an saukar da aya, ba za ku taɓa samun biyayya ba ko kyautata ba sai kun ciyar da abin da kuke so. Yace ni ba abu da na fi so a rayuwata kamar wannan gonar, to na ba da ita fi sabilillah ya Rasulullah. Kusa abu da manzon Allah ya saboda shi adali ne, yace Abu Talha, dukiyar kan nan mai albarka ne, zalika malun rabi, amma abin da nake buƙata ka je ka raba a cikin dangin bakwanninka da kawunninka. Saboda ne wa ati dhil qurba haqqan, ka ba wa ma'abotan dangi haƙƙinsu, haƙƙinsu ne. Kamar za ga yanzu mutum iya kyautawa abokanansa da dangin abokanai, amma babbansa, kawunsa ya fi duka suna cikin matsala. To wannan ba za a karɓa ba. Allah ba za a karɓa ba. Ko istighfari kar kai ba za a karɓa ba. Saboda kai ne liyuriyan nasa, ka nuna mutane kai mai yi wa mutane ne. Ina fata na fahimta. To don haka shine ce wa ati zil qurba, a fara ba wa dangin makusanta adalci ka musu, kyautatawa maka fara da su tukun kafin ka shiga wani dangi. Sannan sai ce wa yanha anil fahsha'i wal munkar. Sannan Allah madaukakin sarki ya hana ku anil fasha wal munkar, game da alfasha da abun ƙi, sannan wal baghi da zalunci. Baghi nan zalunci ne. Wato kun san Allah yana da hikima da Allah ya koro wannan ayoyin da ya ɗauko wa yanha anil fahsha wal munkar. Ba abun da zai hana alfasha da munkar sai abu guda ɗaya tak. Wallahi, wato in Allah ya ɗauko abu da hikimarsa sai hikimar Allah. Ma'ana kowane abu da Allah ya ƙirga abun da ya kamata a yi, da ya ce wa yanha alfasha wal munkar, sannan sai ka samu aya ko a suratul Ankabuti inda Allah ya ce wa inna salata tanha anil fahsha wal munkar. To shi musulunci ko Qur'ani misali, idan zaka bi fasara abu, in har zaka yi karatu da lura a cikin Qur'ani, in dai kai mai tadabburi ne, idan kana karatu, duk wani sabon da aka hana zaka samu mafi yawa abun da Allah ya hana yana cikin Qur'ani. In kana sabon, in kai kaza, zaka bar wannan sabon. Wallahi kaga da Allah ya ce ya hana alfasha da abun yi, to sai mu ga menene zai hana maka alfasha da abun, sai ka samu sallah ne. Idan ɓangaren zina ka je, nan ma Allah shi yake wala taqrabu zina. Taqrabu nan malai suka ce a'a, idan har baka so kai zina, to kar ka kama hanyar zina, shine taqrabu din ba. Malam, duk wani abun da ka sani inda abun da Allah baya so, sai da Allah ya yi indicate a cikin Qur'ani, ya nuna yadda ake a bar wannan abu. Ina fata ana fahimta ko? To don haka cewa wa yanha anil fahsha'i wal munkar, Allah ya hana alfasha da abun ƙi, to kuma ga hanyar da zaka bar shi. Sannan wa sannan kuma da zalunci, zalunci haramun ne. Ya'izukum, Allah fa shi yake muku wa'azi, Allah shi yake muku gargaɗi, amma la'allakum tadhakkaruna. Anan ne la'allakum ta zo ta yi ku wazantu, ta yi ku shiga hankali ku yi tunani ku gane abin da kuke ciki. To da kun ga wannan ayan ta cika mana duk abin da muke buƙata. To da haka Allah ya samu dace. Akwai hadisi wanda Muslim ya ruwaito, Bukhari ma ya ruwaito, sannan hadisin ya zo ruwaya daban-daban bila adadin. Hadisi Aisha ne, Allah ya kara mata yadda, masalan da cewa inna sharran nasi manzilata inda Allah yawmal qiyamah, wanda ya fi mummunan masauki wajen Allah ranar tashin kiyama. Ku ji fa jama'a, a ce maka ka je wajen Allah amma masaukinka ya fi kowaye ne ko nawa muni. A wannan ba ƙarami abu ba ne, amma yanzu muna ɗaukar sa ƙarami abu ne. Shi matsala ke cewa man taraka nasu, wanda mutane suka guje shi, Ittiqa saboda kiyaye fushihi, ɓannansa a nan kuma. Amma hadisin da ya ƙara fasarta wannan akwai na Bukhari, ittiqa sharri, saboda sharri shi ma alfasha ne. To ruwan da ya zo ittiqa sharri shi ya fi yawa akan wannan ruwan da wannan ya kawo, amma duka akwai su kam. Masala ke cewa wanda ya fi mummunan masauki wajen Allah ranar tashin kiyama, man taraka nasu, shine wanda mutane suka guje shi, ko ina tsoronsa da wani tab ai ka shiga uku. Ittiqa fushi, saboda kare mutuncinsu da sharrinsa da alfashansa. Rawahu Muslim. Kun ga wannan? To mutum ya kiyayi a anguwa ko a ina a gane kai mutumin banza ne, ko kuma a gane kai mai yi mutane sharri. To don haka akwai irin wannan mutanen ba su da aiki, yanzu nan su yi za su yi su kai ka kotu. Abu kaɗan in sha ka nemi wani misali kenan. To don haka duk wanda shi aikinsa wato kulla mutane sharri da makirci ne, to wallahi a ran tashin kiyama in dai masauki ne, to tasa ta fi kowa muni. Allah ya kare mu. Akwai hadisi na Abdullahi ibn Mas'ud wanda Tirmidhi ya ruwaito, wanda Tabarani shi ma ruwaito. Sai ce masala ke cewa laisal mu'minu bid'ani, shi mu'mini wallahi ba mai yawan suka ba ne. Shi mu'mini ba mai suka ba ne. A sai suka a musulunci wallahi haramun ne, ba mai kyau ba ne. Menene suka? Kai duk abin da aka yi ba daidai ba ne. Ina fata na fahimta. Musamman irin zamanin da muke a yanzu, ko karatu kai za a gyara maka larabci, a ce wani bai iya larabci ba. Suka ne ko ba suka ba ne? Suka ne. Ba da duk abu da ya kai da ba kai daidai ba. To ba a son mutum mumin ka zama kai mai sukan jama'a. Ina fata na fahimta. To don haka idan mutum ya sami abu ga yana abin da shi ya dace, to shi ya sani. Amma mutum ya taka haƙƙin shari'a nan ne ba za ka bari ba. To don haka ba a son mumin ya zama to shi wato da'an mai yawan sukan mutane. Sannan ba walal la'an, sannan kuma ba mai yawan tsinewa mutane ba. Wani Allah ya tsine masa albarka. Wani lokaci za ka ga fa har wa'azi fa mutum yana wa'azi yana tsine mutane. Mutum yana wa'azi yana tsine mutane. To kaga wannan ba ɗabi'ar musulmi ƙwarai ba ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam duka ba za ka same shi da wannan ɗabi'un ba. Masalan cewa khaliqin nasa bi khuluqin husni. Kai zama da mutane, ka abutu da mutane da kyakkyawan ɗabi'a. Idan muka duba a tarihin mutane da suka gabata, a kyawawan ɗabi'un su ba aka musulunta, ba da yawan suka ba. Yanzu mu musulmai da kan ban bar kanmu ba. Ta zai wani ya shigo mana, mu da kanmu mu da kanmu ba. Wani ya soki wani saboda ba sa tare, wani ya soki wani saboda ba sa tare. To da Allah ya kare mu. Abin da ake buƙata da musulmi ka zaman kowa zaman lafiya. Na kuma maganar suka ba shi ne za sa a fahimci addini ba. Da tsine-tsine wannan ba sa a fahimci addini. Abin da za a fahimci addini irin abin da muka sa a gaban nan, a sa karatu ka nuna mutane. Don malam duk wanda ya karatu in ya gane komai batansa, in ya gane zai iya ganewa. Wataƙila wani abu ne ba a fahimtar da shi ba. To haka Allah ya sa a gane. To don Allah kada mu ɗauki ɗabi'ar duk girman malami, malam kaga yana suka ko yana zage-zage, kar ka bi wannan ɗabi'ar. Ina fata kar ka bi wannan ɗabi'ar. Saboda Allah ma da kansa cewa wala tasubbu allazina yad'una min dunillahi fa yasubbu al-adwa bighairi ilmin. Tun da aka saukar da ayan nan, don Allah ka duba, babu inda wani sahabi ya ɗauki ya zagi arne, ba za ka taɓa gani ba. Tun da aka saukar da wannan ayar, in akwai kuma a kawo kafin sati mai zuwa. Ina fata na fahimta. Amma mu kawai muna sukan juna. Yace walal fahishi, shi mumini ba zai zama shi mai alfasha ba. Inda mutumin kirki mumini ne, maganan batsa a bakinsa haram ba za ka ji shi ba. Sannan walal bazi, sannan ka ba mai yaɗa ɓanna ba ne. Albazi shi ne mutum mai yaɗa ɓanna. Shi mumini ba haka yake ba. Duk abin da yake ba zai yaɗa wani abun da ba shi ba, ko kuwa ya ji magana wanda ba daidai ba ya ɗauko ta yana yaɗa ta, ba haka ba ne, babu buƙatar wannan. Wanda suka ce walal bazi, shi mumini ba zai zama mai rashin kunya ba. Suka ce albazi adamul haya'i, rashin kunya ne. Dan za ka ga wani almajiri da kaman kamamme, wallahi ma da in ya tafka wani abu sai ka rufe idonka.
Ba akwai irin su ba. Za ga wani kamar almajiri, kamar yana da mutunci, wallahi a sai in ya tafka wani rashin kunya, to wallahi malam, gara wanda bai san addini ba. To don haka duk yadda ka fasarta albazi babu laifi. Albazi ko mai rashin kunya ko mai yaɗa ɓanna, to duka shi mumini ba za ka same shi da wannan ba. To don haka Allah madaukakin sarki ya kare mu. Duka ba nan hadisai suna ƙara nuna mana abun da muka karanta a cikin littafin. Sai hadisi na gaba na Mu'adh ibn Jabal, shi ma dan Mas'ud ya ruwaito. Shi ma hadisin ya zo da ruwaya daban-daban. Man sallama da ya tambayi man sallama, man sallama yake ce masa: "Kuffa alaika hada, ka kame wannan naka, halcin nan naka." Sai ya ce: "Ya Rasulullah, wa inna la mu'akhadhuna bima natakallamu bihi." Yace shin yanzu za a kama mu da abin da muke magana da shi? Masu ka saklar ka ummuka, ka ce kai, da an yi barin cikinka. Wannan maganan wato irin raha ne ake yi, ba wai ana nuna haka ɗin da abu nan ba. Ina fata na fahimta. Sai masala ke cewa: "Hal yakubbu nasa fin nari?" Hal ba tambaya ba ne. Kace: "Hal yakubbu nasa fin nari?" Ai ba abun da yake kife mutane a cikin wuta. Kubbu ya kife mutane a cikin wuta dai, ala wujuhihim, akan fiskokinsu, illa hasaidu alsinatin, sai abu da su ya girba. Ma'ana ba abun da yake saka mutane a wuta ba ta kaman halce. Ku duba ɗaya ruwan da wani sahabi ce: "Ya Rasulallah," ya ce, "kulli bi amrin a'tasimu bihi," ya ce, "ka bai wani magana wanda zan kare kaina da shi." Annabi ce shi ma: "Kuffa alaika hadha, ka riƙe halcenka." In dai ka riƙe halcenka, ba duk wani magana za ka yi ba, ba kowane magana banza za ka yi ba, to ka samu a kashi uku na addini, to ka ribace kashi biyu, saura ɗaya kawai ya rage. To don haka sai ba abun da yake saka mutane a cikin wuta kamar abun da harshe ya girba. Misalin ce hadisin Abu Hurairah yake cewa: "Sibabul muslimi fusuqun," zagin mutum musulmi shi fasikanci da alamun fasikanci ne. Sannan wa qitaluhu kufrun, sannan ka ce kuma yin fada da shi nan kuwa buturci ne, ba kafirci ba ne, buturci ake kiransa. Kullum muna magana akan wasu kalmomi. Akwai babi da ake kiransa al-kufru duna al-kufri, al-zulmu duna zulmi. Akwai wasu harufa cikin Qur'ani da hadisai suna zuwa da maganan kufuru, amma ba kafirci ake nufi ba, buturcewa ake nufi. Yanzu kamar a surat Ibrahim inda Allah ke cewa: "La in shakartum la azidannakum, la in shakartum la azidannakum, wa la in kafartum," ya ce, "inna azabi la shadid." To a nan yanzu kafirci ne? La in shakartum la azidannakum, in kuka yi, kuka gode mini akan abu niman da na muku, Allah ce sai in ƙara muku. Wala in kafartum, in na muku nema kuka buturce, kun nuna kamar ba ni na muku ba, azaba na gaba mai tsananin gaske ne. To shi yasa ake buƙata duk ɗalibi mai tafsiri mana, ko hadisai zaka ɗauka, wallahi malam kar ka yi gaggawa, yi ƙoƙari ka gane ma'anan wa'annan ababe. Mun samu ɗaya. Ku duba ɗaya sura da inda Allah yake magana akan manoma, kamathalil gaisi da Allah ya kawo wajen nabat, ce yujibul kuffar, ko ba ka Allah ya faɗa ba? Da aka saukar da ruwan sama sai tsirrai suka fita, sai Allah ya ce wannan tsirrai yujibul kuffar, yana burga kafirai kenan. A'a, nan kuma kuffar manoma ne ake nufi. Kafa ka ce yana burge kafirai, ai ba zai yiwu ba. To Allah ya ce da aka yi ka sai wannan din yana burge manoma. Kaga nan manomi an kira shi da sunan abu nan. To ko ba baka dama ka ce manomi ka ce kai kuffar, a ba haka ba ne. Abun da ake nufi da kufur asalin sa binne abu ne, shi ne ake nufi da shi. Kaga sun binne addini, sun daga kafirci. Saboda me? Sun binne abu da za su gode wa Allah, sai suka fitar da buturci. Shine ka kenan ba ke nufi da shi, buturci ne ga addini, ba za ka shi wannan buturci ne. To shi yasa kalman kafirci kiyaye shi.
Wala kiyaye shi, sai ka san wa'annan ma'anonin wannan ababen tukun ka ce za ka ɗora wani abu a kafirci. To yanzu haka in ka ce wa qitalu, fada da musulmi, kufurun, kafirci ne, butulci ne, ma'ana kun mutu cewa ni'imar da Allah ya muku. An kace musu kafiri ya zama kenan kafiri kenan. Ina fata na fahimta. Kamar hadisin da ya zo, duk wanda ya jefi dan uwansa da kalmar kafirci, idan kafirci ya zo bai samu wuri ba, zai koma kansa. To abu guda biyu ne, ina fata na fahimta. Kalmar da ka jefe shi da shi ba haka, in ta dawo kanka, kai din ka kafirta, duka kun zama kafirai kenan. Eh, to don Allah jama'a, abun da yadda yawa su yanzu, musamman mu matasa, an fi kama mu yanzu ai. To don haka Allah ya sa a dace. To don haka shine ka gane wa qitaluhu kufrun, fada da mutum musulmi kufrun, butulci daga addini. Ma'ana ba a san musulmi da fada ba, sannan ba a san musulmi da yawan zagi ba, zage-zage ba shi da amfani. Shi kuma a shekhani Bukhari su suka rawaito wannan hadisin. Allah ya samu dace. Sai masala ke cewa wala yahillu li muslimin an yurawwi'a musliman. Wannan hadisin dogo ne, wannan da ya yanko shi ya kawo shi. An sana wata rana suna tafiya a gefen dutse da suke tafiya a gefen Madina, sai kwana ta kama su a hanya. Da kwana ta kama su a hanya, wanda aka razana yana kwance ne kusa da raƙumin wani. To shi kuma da ya zo ya kamata ya bar sai ya tashi, da ya zo zai ɗauki igiyar raƙuminsa ya ja, sai ya ja da ƙarfi saboda ya razana wannan. Kawai sai wancan ya tsorata ya tashi, ai zai ware da gudu ba. Sai nan sallah ke cewa la yahillu li muslim, bai dace ga mutum musulmi ba ya raza da ɗan uwansa har ya tashi daga bacci yana gudu. Ina fata na fahimta. Yuwarri'a musliman, ina fata na fahimta. To kaga wannan kalmar yuwarri'a nan, akwai wani da ke masa, na ji wani yana karatun sa, wai bai dace ga musulmi yayi baran baran da musulmi ba, wai na fito ya barranta da shi. Kaga wannan zaka gane karatu ba gaban malami yayi shi ba, wallahi ba gaban malami ba. Akwai da yawa wanda ya iya harshen Larabci ya ce maka tunda ya yi high Islam shikenan zai iya ɗauko wani kanta. Wallahi wannan luga ce, yuwarri'a razanarwa ne. Ina zaka gane ka ɗauko daga rau'u, rau'u shi ne razanawa, ru'ubu duka ɗaya ne, tsoratarwa ne. Ina ba na fahimta. Yawwa, to ya ce bai dace ga mutum musulmi ba ayyuwarri'a, shine ayyu khawwifa, kada ya tsoratar da ɗan uwansa mutum musulmi. To kaga shine maganar tahwifi ɗin nan da ake nufi kenan. Ko ka laɓe, ko yana bacci ka zo ka tada shi ka gudu, ka ce ga su an zo za a kama ka kuma alhali a banza. To don Allah irin wannan a kiyaye. Ya ce wa yajibu alal mukallafi, ya wajaba akan baligi har yanzu, hifzu basari, ya kiyaye ganinsa, wa nazarihi, idonsa, wa nazarihi, da ganinsa, an maharimillah, game da abun da Allah ya haramta, mutum ya kiyaye. Wala yahillu lahu, bai halatta wanda bai halatta a gare shi ba, nazruhu shar'an, ya gan shi a shari'a. Irin wannan sai mutum ya kiyaye, saboda malamai suka ce shi din yana rage abubuwa guda uku: kallon haram yana rage kaifin ido, yana rage kaifin basira, sannan yana sa mantuwa. Duk mai yawan kalle-kalle, in dai ba abin da Allah yake so ba, to sai an jarrabe shi da yawan mantuwa, ko waye ne shi. Sannan ganin idonsa, ko waye ne, sai ya ragu, sai ya ragu, ido sai ya ragu. To don haka wannan ya kamata mutum ya kiyaye duk abin da kuma kaga shari'a ta hana fa, in shari'a ta hana shi, to wallahi ma akwai illa a kansa, akwai illa a kansa. To don haka mu kiyaye kanmu, ko mutum ya ɓuya ita tunda ko ba a ganin ka, ka ɗauka da Allah na ganin ka, shine min husni islami tarku ma la yani. Mafi kyau mutum, wato mutum musulmi, ya bar duk abin da bai shafe shi ba. In dai ka bi ka abin nan ba dole sai ka yi ba, to ka bar shi kawai, shi yafi. To don haka kun ji yawan kallon haram ga abin da yake gadarwa mantuwa ka shine mafarko. Sannan musamman kaga idon nan, kada a yi wasa da shi. Tun mai yawan kallo, to ido kam sai a hankali.
Ubangiji yake cewa kullil mu'mina yaghuddu min absarihim, ka gaya wa mu'mine mutanen kirki to su rinka suna rintsa idonsu idan mata za su wuce, musamman kallon mata shine ma yafi muni. Eh, shine ma yafi muni. To ba ka yanzu wasu matasa yanzu suka zauna, in ka ce maka hadarin gabas, to mata ne suke wucewa. Allah, don wani gurin da na zauna haka suke, hadarin gabas, to mata ne suke wucewa, su sun san abin da suka faɗa. To ka gani, to in ta yamma kuma ya za a yi ba mu sani ba, wannan ko ƴan da suke wucewa ne sai Allah kenan. To don haka wannan a kiyaye. Sannan wa ya su kare su kiyaye furu da al'aurorinsu, mutum ya kiyaye al'auransa. Yana daga cikin abun da ya sa duk wanda ya saba da baɗala da lalata, idan ya yi aure sai ya raina wa kansa. Ɗaya kenan. Sannan kuma a kiyaye amfani da hannu, irin istimna'i da ake, a kiyaye shi. Shi yana kashe gaba gaba ɗaya, sannan yana gadar da cututtuka kusan guda 17. Duk mai istimna'i wannan kan to abu ne wanda yake a rubuce a takardu. Ƙarfin ido kan babu, irin su bugun zuciya, al'aura ya kankance ta mutu mata zama kamar leda duka, ciwon baya, ciwon zuwa, yana kawo abubuwa da yawa. To ka gani kenan, a sai kaga duk abun da Allah ya hana akwai illa a kansa. Duk abun da kaga addini ya hana akwai illa a kansa. In kai taurin kai, to abun zai tambaye ka fa, wallahi zai tambaye ka, musamman in kai tsawon rai, kaga kana ganin dishi dishi. To kaga har taɓi hankali fa yana sa istimna'i ba. Shi yasa malamai suka ce istimna'i ya fi zina ma sharri. Dan ba baka dama ka ce tun da haka bari in je ana fa, a'a, duka kiyaye. Wallahi yana sa taɓi hankali sosai. To haka Allah ya sa a dace. Ubangiji ce inna sama wal basara, shi lalle kunnenka da kake ji, wal basara da ganinka da kake gani, wal fu'ada da zuciya da ke ciki, kullu laka kana anu masulan, duka sai an tambaye ka game da su. Wannan kunnen da kake ji, idonan naka, me ka kalla, me kake saurare, yake duka sai an tambaye ka. Haka nan zuciya, mun ta magana akan zuciya kam. Wani ya rubuta littafin musamman na gaya mana a kansa, da ce kuma idan muka yi tsawon za mu karanta shi, ayyukan zukata. To don haka duka wanda ya kamata mutum ya kiyaye, ka zama to kai mai wankakken zuciya ne, kar wa mutum tunanin wani abu. Ubangiji ce ya lamu kha'inatul ayun, Allah shi ya san wato ido mai ha'inci. Mana irin harare da ake nan, idan ka harare mutum, Allah ya san akan mai ka harare shi. Shine kha'inatul ayun, ido mai zamba. Nan kuma ana magana akan kallo ne. Idan ka kalli mutum, abin da yake cikin zuciya kan Allah ya sani. Wannan shine ake samun kambun baka da ake magana a kansa, maradun aini, cututtuka na kambun baka. Idan mutum mai yawan hasada ne, idan har yana yawan kallon ka ko yana yawan kallon kayan ka, wannan za su iya karewa. Yanzu kuma shi abin da ya cinye mu, ya cinye mana kasuwanci mu gaba ɗaya. Wallahi yanzu za ga wani ba za ka gani shi ba caca yake ba, ba neman mata yake ba, ina fata ana fahimta ko, amma wallahi abu baya zama hannunsa, kuma yana ciniki. Shi al'ainu mai wanda yake da wannan idon na iya fadawa akan mutum. Suka ce shi idan ya fada a kanka ko ya fada a kan kayanka, in ya fada a kan hannu ko kafa ko ido, mutum zai iya makancewa. Ina ba da ana fahimta. Ta ce za a kira sallah, bari ya kira sallah sai mu ci gaba.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن
Kenan shi kha'inatul a'yun, to abun din yana da hadarin gaske. Wanda yake ana bayani akan karatun da muke na magunguna ƙarshen wata, wasu suka ce mun bari, ba mu bari ba. Bari muka ta yi tayi a ƙarshen wata in ya zo da Laraba mai zuwa, sai mu yi karatu akan ainihin mu gani akan kambun baka da alamominsa a jikin mutum. Ko mu bar shi tunda an saba? To in ya zo a ƙarshen wata, insha Allah, inda ina raye, karatun Laraba da muka, in ya zo a ƙarshen wata, to insha Allah abinda za mu yi, za mu yi karatu ne akan matsalolin kambun baka, yadda yake, bambanci tsakaninsa da maita da ake magana, akwai maita ko babu. Kaga abu yana confuse din mutane da yawa, ko akwai maita ne ko babu, akwai sihiri ko babu, ko? To idan ba karatu muka yi ba a kansa, kamar yadda muka karatu akan corona, ba za a gane ba. To insha Allah za mu yi ko da karatu sau ɗaya, za mu yi bambancin tsakanin kambun baka da ake magana da maita ko da sihiri. Kambun bakan shine maitan ko ba shine ba? Ina fata na fahimta. Wallahi yana da illa. Sannan kuma a lokacin mu yanzu nan ba abun da yake cutar da mu ko mu yan kasuwa irinsa, kuma ba abun da yake ciki hasada ne yake kawo shi. Akwai littafi musamman da ake kiransa Al-Isabatu bil Aini. Ina ga ƙarshen ma littafin nan a ciki za mu yi karatu ku gane. Don ko lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam an yi ƙoƙari a masa wannan abu, Allah ya kare shi, suka gagara. Suna da wani mutum a Madina, shegen mutum ne shi, wani kai zai yi kwana 3 bai ci abinci ba, kwana 3 akan ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi magana akan sa, ya lalata masa rayuwa. Kwana 3 fa, saboda dafin ya ƙara da ya ƙara haɗuwa. Bon, tun da ba karatu muke ba, wannan na mana matashiya kafin mu yi insha Allah. To sai Allah ya ce wa ma tukhfi sudur, sannan kuma Allah shi ya san abun da yake ɓoye cikin zuciyar mutum. Dan zaka ga mutum yana maka dariya, amma wallahi na zuci daban yake. To don haka tun da ka san Allah ya san abun da yake cikin zuciya, to kar ka yadda abun da kake magana a kansa ya saba da abun da yake cikin zuciyarka. Shi ya samu Allah ya tara da wa zuciya wuta musamman, kullum muna magana a kansa. Ya zo a cikin hadisi na Mu'awiyah ibn Abi Haidata, Tabarani da Abu Ya'la sun rawaito wannan hadisin, ranar tashin kiyama. Ina shi ya haƙura ba zai gani ba. Dalilin haƙurin duk abin da aka haramta ba zai gani nan ba, baya cire zakka ne, sai aka ɗauka kamar wa'azin ya shiga, a sai shi abu daban. Sai da malami ya tafi aka tambaye shi, kai baba, ya wa'azi? Ya ce wallahi ya ji wa'azi, amma ya tuno bunsurunsa da ya bata, wallahi da ya ga malamin kawai ya tuno bunsurunsa. To ka san wannan kam zai ba zai shiru ba sai Allah. Ana wa'azi yana kuka, a sai shi kallo yake a malamin, ya tuno bunsurunsa ya bata. To kaga Allah ya kare mu da irin wannan. Kaga wannan ba don Allah ba ne. To sai ya ce wa ainun, sai da ido ba ta taru su fi sabilillah, da idon da ta kwan tana tsare akan hanyar Allah. Wannan aiki agaji kenan. Kwanaki kamar yadda aka mana sata a nan, Allah ya kiyaye. Kaga yanzu da muke wuraren jama'a mu kaɗan kaɗan abun din Allah zai doke mana abu. A sai kenan tsayuwa kana lura da maslahan jama'a ma alheri. To kaga an ce kwana, wannan ko ya zo ba kwana ba, duk idon da ke tsarewa ababen mutane kada a sace wa mutane abunsu, to shi ma wannan idon ba zai shiga wuta ba, ma'ana mutum ba zai shiga wuta ba. To don haka kaga wannan ya kamata ɗaya daga cikin mu zamanto muna ciki. To da kalan sarki ya taimaka mana. Kamar lokaci ya ɗan yi ko da nawa ake sallah? Da rabi? Na'am, saura minti 3 ga ayyayi. Kaga ba za mu shiga wannan. To, amma mu je kai mu karasar da wannan, sai mu tashi akan abun nan sabo. Allah ya samu dace. Yace kama la ya juzu lahu, kamar yadda bai halatta a gare shi ba shi baligi, an yu'addi akhahu bin nadari, wato ya kai wa ɗan uwansa kallo, hari da kallo. Yu'addi ma'ana ya kai, akhahu ya zura wa ɗan uwansa ido, ya kai wannan idonsa yana kallo, akhahu ɗan uwansa, bin nazari da kallo.
Bai halatta ba. Wala da kai haka nan da wani sa ba, ko da da wani kallo ma, inda abun da zai cuta to kar ka yi shi. Illa an yakuna, sai idan wannan mutum ya kasance fasikan, fasiki ne, mujahiran lil kaba'ir, yana bayyana manyan manyan sabo, to babu laifi ka zura masa ido. In ya tambaya ka ce wani ga abun da kake yi shi yasa. Sannan walam yaqdir ala uqubati, bai da dama ya azabtar da shi. Kaga in kanin ka ne, wataƙila za ka iya ka masa bulala ya bari. Idan kuma kanin ya fi ka ƙarfi, to nan ma kana tsoro kada ya buge ka, to ka bar shi. Wala ala mau'izati, ba zai iya kuma ya masa wa'azi ko ya masa nasiha ba. Wato musulunci fa kowane mutum sai ya nema masa mafita. Ka duba wanda ake mai kallo, kafin ka masa kallon sai ka tabbatar wannan ababen gaba ɗaya ba za ka iya su ba, to sai ka je kana hararansa. Wani kai ka hararansa ba zai barka ba. Aw kana la yaqbalu al-mawa'iza, ko kuma ba zai karɓi nasihar ba, ko kai ba zai karɓa ba. To fa yajibu, ya wajaba, hijranuhu inda idin, a wannan lokacin ya wajaba ka kaurace masa. Wa huwa, shi a wannan lokacin, afaful iman, shi ne mafi raunin imani. Shi ne wancan hadisin ai, mafi ƙarancin imani wanda ba zai iya cire munkari da hannu da harshen nan kenan. Allah ya sa dace. Qala Allah ta'ala, yake cewa wala tarkanu ila alladhina zalamu fatamassakumun nar. Kada ku karkata zuwa ga wanda suka zalunci kawunansu, fatamassakumun nar, balle ma wuta ta shafe ku. Wallahi wannan aya dole wanda yake da tafsiri ya je ya duba. Idan muka duba wannan aya a lokacin da muke a yanzu nan, to wuta fa za ta cika fa. Allah dai ya kare mu. Allah ce wala tarkanu, kada ka yadda ka karkata, ka karkata da akalanka da tunaninka zuwa ga wanda suka zalunci kawunansu, to wuta zai taba ku tare. An za ka ga wani mutum sata yayi, za ga duk abun nasa gaba ɗaya ka san ba ta hanyar Allah yake samunsa ba, amma ko yana aikin gwamnati, yana yin abun da yake so, kuma alhali ya wuce gona da iri, amma za ka ga an mannu da shi, ba a mai nasiha. Almajirai ne, malamai ne, ana tsoro ma a yi magana. To kuma Allah cewa kuma ce kada ku da ku karkata, inda ka karkata wajen azzalimi, to fa gaya masa gaskiya ba za ka iya ba, Allah ba za ka iya ba. To irin abin da yake wakana kenan a yanzu. A sai karkata wajen azzalimi malaifi ne, wuta za ta shafe ba. Abokin barawo barawo ne. Yanzu kamar kai mutumin kirki a garka kana yawo da mutanen banza yan shauli, a ce ka mutumin kirki ne? A ba zai yi ba. To don haka wannan aya fa wallahi in ka duba tafsirai malam akwai damuwa. Akwai littafi Abi Jamran nan aka kawo wata kissa ne. Shi yasa na zo da littafin. Kun ga wannan hadisai Bukhari ne zalla a ciki 300 da wani abu. Amma shafi na 60 akwai kissan da aka kawo makamancin haka. Yanzu ka sai da ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wato wani malami ne shi din a ƙofar sarki ne yake wa'azi shi, amma sarki yana bashi hadiya, yana bashi abubuwa. Duk sanda ake bashi, yadda ake bashi haka yake rabarwa, bai taba ci ba. Amma da ya rasu aka zo ana mai tambayan kabari, baki ya ƙi buɗuwa, baki fa ya ƙi buɗuwa, yana kwance. Shi kenan sai wani yake ce masa, ai abin da ya sa bakin ka ya ƙi buɗuwa, wani sarki yana baka abu kana karɓa. Ya ce ai ban ci, ai ban ci ba. Ya ce ai da ka ci kan ma da ubar ka sai ta fi haka. A wata ruwa kuma aka ce a'a, mafarki ne aka nuna masa, da ya razana sai ya tuba, daga nan bai sake ba, bai sake karɓa ba. An nuna masa kenan. Yanzu kuma fa mu muke neman mashiga, almajirai malamai mu muke neman mashiga. Har yanzu ma wasu malamai malam ba su da daraja ma.
Kaga mutum da ana kiransa malam, a koma kiransa sunansa direct, an cire malam din, ba za a kira malam din ba saboda bacciyan su ɗaya. Ina fata ana fahimta. Idan ka samu ana gaya maka gaskiya ma, wallahi ana son ka. Ina fata ana fahimta ko? To don haka Allah ya sa a dace. Don haka don Allah, duk matsin da ka shiga, kar ka daka kankana zuwa wanda ya zalunci kanshi saboda wani abu. Amma shi man ya tuba fa yana da dama. Damansa in ka tuba Allah zai karɓa. In ka tuba, duk abin da kake a duniya ne, idan ka tuba Allah zai yafe maka. Allah ya sa a dace. Wa fil hadith, ko ya zo a cikin hadisi annabi sallallahu alaihi wasallam, Abi Sa'id al-Khudri ya rawaito shi. Akwai wata kisa da ba zan taɓa mantawa ba. Bari dai da mu shiga mu ci gaba, shi ma wa'azi ne. Wata ne, ka san wani lokaci masu ruƙiya, wani lokaci ana ɗaukar su bokaye. Ina fata ana fahimta. To wata ne ba za ta manta ba. Ta rasu, sai dai mu ce Allah ya gafarta mata. Mana lokaci ina Jambutu. Wai ta zo min da wani aiki, za ta bani kuɗi. A rannan, wallahi rannan ko 1,000 ban da shi. Amma la miliyan 20 ta nuna a bayan mota, miliyan 20. Ba ta manta da wannan miliyan 20. Wai aiki da likafani za a yi, likafanin mamaci da meme za a yi shi. Na ce ni duk aikin da nake ba na irin wannan aiki. Ta ce min kana da miliyan 10? Na ce a nan ɗin nan ko 3,000 ban da shi. Ba ta manta ba da wannan, amma ta rasu, Allah ji kanta da rahama. Wala a mota gida daga aka buɗe mota, gashi na miliyan 20. Dan a make ga su a nan. Ce duk wannan ne ba zai gane ba. To shi ne wani yake cewa shi ko mutum da rai masa ya kawo. Ba mu ko da ransa sai ya kawo, shi ne kam. To ka gani. Ko da rai ya ce ka wallahi sai ya kawo. To daga Allah ya sa a dace. Balle mutum ya mutu ba shi kenan ba. Kace ya mutu ya zama gawa. To daga Allah ya sa a dace. To don haka ka gani kenan, menene wannan? Kaga in ka ce ƙarshen mata ce ita abin da take buƙata ba za a yi aiki likafanin kawai mani in zo in sa hannu. Saboda me? Wai ta ji duk abin da aka yi ana samun dace, to don haka tana gani kamar za a dace. Ko ba lambar shekara 2 ba ta rasu, ba ta bar duniyan bayan ko mukamin da take buƙata ta samu ba. Tace ba zan faɗi suna ba, ta samu. Ba ƴar jihar Adamawa ba ce, amma kuma ta zo ta samu kuma ta mutu. Allah ya fi mana. To haka irin wannan abubuwan sai a hankali. To don haka hadisi na Abi Sa'id al-Khudri, manzala ke cewa la tusahib illa mu'mina, kada kai aboki sai mumini. Wala yakul maka illa taqi, kada a ci abincinka sai mai jin tsoron Allah. Ma'ana hadisin da abin da yake nufi, idan wajen abinci kar ka yadda kana ba wasu mutanen banza su ci su ƙoshi su je su yi ɓarna. To kaga wannan misali kamar 'yan siyasa, kada ka ɗauki kuɗinka ka je ka ba mutum ana bangan siyasa a tara matasa ana buga adduna a ƙasa, ba haka suke yi ba. To kaga wannan shine abokin su kenan, abokanan su lokacin siyasa. To don haka wannan ƙalubale daga 'yan siyasa, kar ka yadda mutum ya ci abincinka sai mutumin kirki. Kar ka yadda a ci abincinka ma sai mutumin kirki. To abinci suna ne ya tara, yanzu wani in kuɗi ka bashi abinci zai je siya. To haka abun da za ka cire ka ba wani, ko ya kashe maka wani ya fiye ƙoshi ko ya bugu yi wani abu, haramun ne a musulunci. Misali ka cewa la yahillu la yuhibbu rajulun qauman, mutum ba zai so mutane ba sai an haɗa kuran tashin kiyama tare. To don haka Allah ya kare mu.